Komi na duniya yana da iyaka, kuma komi ya yi farko lalle ne zai yi ƙarshe. Kamar yadda Allah ya kawo ƙarshen zaman waɗannan bayan Allah a sansanin 'yan gudun hijira, tun bayan da 'yan ta'adda suka karɓe ikon garuruwansu, suka shiga rayuwa a sansani na 'yan gudun hijira har na tsawon shekaru 4 kenan. Amma Allah cikin ikonsa da kuma irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi na ganin cewa an maida 'yan gudun hijiran garuruwansu, to dai a yanzu Allah ya yi aure da mara kwabo. Domin kuwa an fara jigilar maida 'yan gudun hijiran garuruwansu.
Yau muna cikin farin ciki. Yau ya kai tsawo shekara kusan shekara 3 muna nan cikin Maiduguri, amma yau kuma Allah ya kawo lokacin da za mu koma garinmu. Mun gode wa Allah da manzonsa, kuma mun gode wa Kashim Shettima, kuma mun gode wa Buhari. Allah ya tabbatar da mulkinsa, kuma Allah ya bashi nisan kwana a duniya. Kuma mun gode da kuma duk mutanen da suka kawo mana taimako a cikin gari, sun zo suna taimaka mutanen da ba su da ƙarfin hali.
Mun gode, yau wannan za mu koma gare mu. Alhamdulillah, mun gode. Har da gwamnanmu, president, kowa da kowa mun gode. Manyan mutane duka mun gode musu.
Sun yi addu'ar Allah ya kawo ƙarshen bala'i tare da fatan Allah kar ya sake nuna musu wannan hali da suka tsinci kansu ciki.
Ina ma jihar Borno fatan alheri, yan kuma wannan abin da ya jarabe mu, wannan jarabawa ne na Ubangiji. Ubangiji Allah ya kare mu na gaba, den kuma duk wanda suka koma gidansu Allah ya ba su zaman lafiya nan gaba.
Kuma muna fatan kar wannan abun ya kara faru a cikin kasan Maiduguri, kai ba ma kasan Maiduguri gaba ki ɗaya ba, har ma Najeriya gaba ki ɗaya. Allah ya sa yau shine na farko kuma shine na karde, kuma Allah ya sa ya zama ta mana gafara a Najeriya.
Husaina Muhammad, muryar Amurka daga Maiduguri a Najeriya.